فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 10 ga watan Jumada al'ula, shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 24 ga watan 11, shekara ta 2023. Muna cikin littafin As-Sahihul Musnad min Fada'il Sahaba. Yau za mu tashi falalar Muhammad bin Masalamata, ko haka ne? Fadalu Muhammad bin Masalamata, falalar Muhammad dan Masalamata. Shi ake kira Muhammad bin Masalamata bin Salamata bin Khalidin bin Adiyin bin Majada'ata bin Harisata bin Al-Khazraji bin Amr bin Malik bin Al-Ausi Al-Ansari Al-Harithi, Abu Abdurrahman Al-Madani, Halifu Bani Abdul Ashhali. Hadi Laraba ne suke da wannan nasabar wajen kaka na 10 mala. Kuma yana da kyau kiyaye nasaba mala, yana da kyau, amma mu ba mu da kula da wannan. Ma Balarabe yanzu sai ya jero ma kakansa na 10 ma. Qala al-Imam al-Bukhari, ya ce Imam al-Bukhari ya faɗa a cikin Sahihul Bukhari ake nufi, ya ce haddathana Ali bin Abdullah, haddathana Sufyan, qala Amrun, sami'tu Jabir bin Abdullah, ya ce na ji Jabir dan Abdullah yaqul, yana cewa qala Rasulullahi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce malli Ka'ab bin al-Ashrafi. La ilaha illallah. Wa zai mun maganin Ka'ab dan Ashraf? La ilaha illallah. Wa zai mun maganin sa? Wani bakin bai Yahude ne mala. Yahudawa mugaye ne. A Madina fa suka zo suka tare, suka kama guri zauna fa. Ko ina suka je sai an fata take su wallahi. Haka Allah yake tarwatsa saboda rashin albarkar su. Na gaya ma, na ji wani malami yana cewa ya haƙura da Yahudawa ma. Ya haƙura da su saboda tsinan takar su. Wa zai min maganin Ka'ab dan Ashrafu? Don fa innahu qad azallaha wa rasulahu. Kaji fa, ya cuci Allah, ya cuci annabin Allah, ya cutar da addinin Allah, yana cin mutuncin addinin Allah da cin mutuncin annabin Allah. Wa zai mun maganin sa? Faqama Muhammadu bin Masalamata, kaji falalar sai malam gwarazan maza. Sai Muhammadu dan Masalamata ya miƙe, ya ce ya Rasulullah, ya annabin Allah, a tuhibbu an aqtulahu? Maganin nasa, kana son kashe shi ne? Da wa zai mun maganin sa? Kana son kashe shi ne? In yanje in yanko shi? Qala na'am, ya ce kware ma kuwa. Ashe kaga irin wannan wanda suka daddaba al'umma ya halatta a wakilta wasu je kawai su yanko su. Qala, sai ya ce fa zalli an aqula shay'an. Ya annabin Allah, kai min izini zan dan faɗo wata magana, tunda ai yaki dan dabara ne, ni ma naje na faɗo ta magana dan ya sake da ni, zan faɗo ta magana akan ka ake nufi. Dan Allah ana ganewa, kai min izini. Ƙala, Annabi ya ce ƙul, faɗi ɗin. Fatahu Muhammadu bin Masalamata, sai Muhammad dan Masalamata ya tafi wajen Ka'abu. An gane, ya tafi wajen wancan Ka'abu ɗin, eh? Haka ne, me kake cewa? Ayo to. Sai ya tafi wajen Ka'abu bin la Sharafa. Fa qala, sai ya ce inna hadha ar-rajula, wancan mutumin, wai yana nufin Annabi. Kada sa'alna sadaqatan, ya tambaye mu wahi sadaqa. Wa innahu qad annana, hakika ya takura mana. Ba ya ce ya faɗi magana ba don ya sake da shi. Ya je yake gaya wa fa wa Ka'ab bin al-Asharafi, wa inni qad ataituka, ya ce na zo maka ne astaslifuka, ina son karanta min wani kuɗi, ina son rance, astaslifu as-salaf, rance, ina son karanta min wani abu. Kala ya ce wa aidan wallahi latamullannahu, ya ce kuma wallahi malam sai ka kosa da shi, sai kun kosa da shi, in ji Kabu dan Asharafu. Kala ya ce inna qad ittaba'nahu, mu da mun bi shi ne, fala nuhibbu an nada'ahu, tunda mun bi shi kuma ba ma son mu bashi. In ji fa Muhammad bin Masalamata ya ce mun ba Annabi ba ma son mu bashi, hatta nanzura ila ayi shay'in yasiru sha'nuhu, so muke mu ga me lamarin sa zai kare daga ƙarshe. Bai kamata ba yanzu mun bi shi kuma mu rabu da shi, muna son mu ga dai ya ƙarshen tafiyarsa take. Wa qad aradana an tuslifana wasaqan, ina son ka ban bashin wusuki, kwano ɗaya, wusuki 5. Ina fata an gane, wusuki ɗaya shi yake yin kwano 60, shine wusuki ɗaya.
Aw wasaqaini, ko ka ban wusuki guda biyu. Kaga kamar dai buhu guda kenan. Wusuki ɗaya shi yake kwano 60. Wannan son ka ban wusuki biyu bashi. Wa haddathana Amru, Amru ya ba mu labari garra marra, ba so ɗaya ba, amma fa lam yazkur wasaqan aw wasaqaini, shi bai ambaci wusuki ɗaya ba ko wusuki guda biyu. Aw fa qultu lahu, ya ce sai na ce da shi a wata ruwayar, fihi wasaqan aw wasaqaini, wusuki ɗaya ko wusuki biyu. Fa qala, sai ya ce ura fihi wasaqan aw wasaqaini, ni dai ina ganin cewa eh, wusuki ɗaya ko wusuki biyu zai bashi bashi. Fa qala, sai ya ce na'am, zan baka bashin, amma fa irhanuni. Ka ji mugu ba, ka san bai hude shi. Duk su suka lalata cinikayyar rayuwar duniya yanzu ma ba suka sasso ko riba. Shi ainihin wato ba yahude malam baya faɗuwa a kasuwancinsa, shi yasa kaga su suka fi kowa riba a duniya. Duk duniya ba wanda ya fi ba yahude cinikin riba, saboda su ba sa faɗuwa, su ba sa shan wahala neman kuɗin su. Sai ya ce ba zan baka bashin nan ba sai ka bani jingina. Kaji ba, irhanuni, ku ban jingina, to ka bani jingina. Qalu, sai suka ce ayya shay'in turidu, me kake nufi mu baka jingina? Qala, sai ya ce irhanuni nisa'akum. Kaji mugu, wai ku bani jinginar matanku. Kaji jarababbe, ku bani jinginar matanku. Qalu, sai suka ce kaifa narhanuka nisa'ana, yaya za mu baka jinginar matanmu? Wa anta ajmalul arabi, ayi din Larabawa kafi su kyau. A ga ƙara koɗa shi, muka baka matanmu kuma wata ila yayi sai su kaka ƙwace mana su, su ce ba sa ƙaunar mu, ba sa son mu, ga yi duk kafi su kyau. Kala, sai ya ce farhanuni abana'akum, to ku bani jingina ƴaƴayenku. Qalu, suka ƙara da cewa kaifa narhanuka abana'ana, ya zama baka jingina ƴaƴayenmu? Ai fa yusabbu ahaduhum, sai wasu daga cikin mutanen duniya su rinka zagin mu. Ai fa yuqalu, a rinka cewa ruhina, a rinka zagin dan mu, ana zagin yaran, ana cewa an jingine shi bi wasaƙin da wasu ɗaya aw wasaqaini. Hadha arun alaina, wannan aibi ne a gare mu, ba za mu baka jingina ƴaƴayen mu ba. Wannan duk dabaru ne fa. Walakin naka narhanuka la'amata, za mu baka jingina kayan yaƙi kawai. Kaga dabara ce wannan, za mu baka jingina kayan yaƙi. Kala Sufiyanu, Sufiyanu ya ce yani yana nufi as-silaha, kayan yaƙi, za mu iya baka jingina kayan yaƙi kawai. Fawa'adahu, sai ma alƙawarin haka an ya tiyahu, zai zo masa, amma faja'ahu laylan, ina fata an gane, sai ya je masa da daddare, ya ce to za mu zo, za mu kawo maka kayan yaƙin, mu baka jingina. An gane, bai suka alƙawari da daddare za mu zo. Faja'ahu laylan, ya je mata da daddare, wa ma huwa Abu Na'ilata, sai ya tafi da Abu Na'ila, wa huwa akhu Ka'abin, dan uwan Ka'ab din ne, min rada'a, wanda suka sha nono tare. Fada'ahum ila al-hisni, sai ya kira su zuwa hisnu. Har yanzu an je Madina ana zuwa hisnunan, an gane da kyau ko, a wani binni ne saman dutse, a nan saman dutse yake. Sai ya kira su zuwa saman dutsen. Fa nazala ilaihim, sai ya sauko. Fa qalat lahu imra'atuhu, ya sauko daga can binnin nasa, can kan dutse ne. Sai matarsa ta ce da shi aina takhruju hadhihi sa'a, ina zaka fita wannan lokaci tsakar dare haka? Fa qala, ya ce inna ma huwa Muhammad bin Masalamata ne, ai Muhammad bin Masalamata ne ya zo, wa akhi, da dan uwana Abu Na'ilata. Wa qala ghayru amrin, wani amr cewa i wani ruwaya amru yake nufi. Qala, sai ta ce asma'u sautan, gaskiya ina jin wani sauti, ka annahu yaqturu minhu damu, daga wannan sautin kamar jini ne yake daga. Kaji wata ilhama, kaifin nazari da ta yi, ta ce sautin nan da nake ji sauti ne na daga jini. Ƙala, sai ya ce inna ma huwa akhi, dan wana ne fa, Muhammad bin Masalamata fa, wa radi'i, da wanda muka sha nono tare fa, Abu Na'ilata. Ke innal karima, mutumin arziki, mutum mai mutunci, laudu iya ila ba'anatin, da za a kira shi zuwa suka ma, bilailin, da daddare, la ajaba, sai ya amsa. Kaji karamci ko? Wannan gaskiya ne, duk mutumin kirki in yi alƙawari ba ya saba alƙawari. Da ku yan jagaliya kuke saba alƙawari. Kafiri mala, duk mutumin kirki in ya ce kaza baya fasawa. Ya ce ai duk mutumin kirki tunda ne musu alƙawari za mu haɗu da su. Ke duk mutumin kirki da za a kira shi zuwa suka ma a ce zo mu soke ka, la ajaba, zai amsa. Qala, ya ce wa yudkhilu Muhammadu, sai Muhammadu bin Masalamata ya shiga, amma ma a rajulaini, ya tarfi da mutane guda biyu.
Kila waɗansu suka faɗa li Sufyana, ga Sufyana, aka ce sammahum Amru, shin Amru ya ambaci waɗannan mazajen guda biyu da ainihin Masalamata, Muhammad bin Masalamata ya tafi da su? Kala ya ce samma ba'dahum, ya ambaci wasu, wasu sun ambace su. Kala Amrun, Amru shi cewa yi ja'a ma'ahu bi rajulaini, ya zo da wasu mazaje guda biyu. Wa qala ghayra Amrin, wani Amrin cewa yi Abu Abasin ne bin Jabarin wala Harisu bin Ausin wa Abbadu bin Bishirin, da su ya je, da su ya tafi. Qala Amru, Amru ya ce shi dai ja'a ma'ahu bi rajulaini, ya zo da mutane guda biyu. Fa qala, sai ya ce idza ma ja'a, idan ya zo, to fa inni qa'ilun bi sha'rihi fa ashummuhu. An gane, ya ce zan riƙe makai ne, zan ce zan sumbanci kansa, zan shashsheke shi. Fa idza ra'aytumuni, idan kuka ganni, istamkantu min ra'sihi, na riƙe kansa sosai, to fa dunakum, ku kuma ku dakar, fadribu, ku dakar da, an gane ko? Eh, ku dakar da takobi. Wa qala marratan, a wata ruwaya cewa i summa ushimmukum, ya ce zan muku ishara. Fa nazala ilaihim, sai ku yi sako daga kan binnin nasa. Har yanzu na ga ma ana zuwa Madina, an gane, a ce ga gidan Kawu bin Yarba can kan dutse yake. Sai ya sako mutawashihan, yana mai rataye da takobinsa shi ma. Wa huwa yanfahu minhu rihu tibi, turare ne kawai yake malum busuwa daga jikinsa, saboda sabuwar amarya aka ce ya sannan ma sabuwar amarya ce, sai ƙanshi yake bulalawa. Faƙala ya ce ma ra'aytu kal yawma rihan, sai Muhammad bin Maslama ya ce kai, ban taɓa jin ƙanshi ba irin yau, ai a ɗaya ba ban taɓa jin turare mai ƙanshi irin turarenka ba. Wa qala ghayra Amri, wani Amri ya ce, wani Amri cewa yi ƙala, sai Muhammad bin Maslama ya ce indi a ta'aru nisa'il arabi, ya ce yau Allah ya haɗa ni da wanda ainihin wato ya fi kowa ƙanshi. Ya ce sai shi Kabu bin Sharif ya ce ina da matar da tafi kowace mata ƙanshin turare a cikin Larabawa, wa akmalu larabi, tafi Larabawa kuma cika. Ina da ita, matar da nake da ita duk Larabawa ba wanda ya fi ta turare masu ƙanshi. Kala Amru, Amru ya ce faƙala, sai Muhammad bin Maslama ya ce a ta'azanu li, shin za ka yi min izini an ashumma ra'asaka, in ɗan shashsheki kanka, ashumma, in sheki turaren kanka? Kala na'am, ya ce bismillah. Fa shammahu, sai ya zo koyi mar haka. Summa ashamma ashabahu, sai ya zo ya kama sabban sa ma ya ɗan shashsheke su. Summa qala, sai ya ce a ta'azanu li, za ka gare min izini in ƙara shashshekan kanka? Qala na'am, ya ce ƙwarai ma. Falan mastamkana minhu, da ya ƙara kama kan ya shaƙa, sai ya riƙe kan ƙaƙam. Ƙala ya ce dunakum bismillah, ya ce da wanda ya tafi da su bismillah. Fa qataluhu, a nan suka yanko kansa, riƙe kansa kakam, zo suka sa takobi suka yanke kansa. Sun ma'atawun nabiya, suka tawo wajen annabi, fa akhbaruhu, suka ba shi labari sun yanko shi, sun yanka shi. Allah ya musu albarka, ko ba gaba da sun faranta annabi, Allah ya musu albarka. Malam, malam kaji ba waɗanda in aka matsawa annabi ko aka takura addinin Allah, musulunci muna da su malam. Haji a yanko kan mutum yanzu ba sai ake ta cin kashin addini ba. So da kawai an ji an tsare shi a kurkuku, wa yanzu ba yanko kansa ba, an ji an tsare shi a kurkuku, so ake wani ya zo ya fidda shi, shikenan ma malam. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Wannan hadisi akhrajahu Muslim, Imam Muslim ma ya fitar da shi, wa Abu Dauda, wa zahu al-Mazzi lin-Nasa'i, Mazzi ma ya ce Imam an-Nasa'i ya fitar da shi. Qala Abu Dauda, kaji falalarsa, wannan ba falala bace dan Allah, cewa zai yanko mun kan mugun wannan kafirin Muhammad bin Maslama ya ce ni wala wannan falala ce, ya faranta wa annabi, ya faranta wa Allah, ya faranta mana, dai wani mumini ya faranta masa, ko ba haka ba ne malam? Qala Abu Dawuda, ga wata falalar. Abu Dawuda ya ce haddathana al-Hasan ibn Ali, haddathana Yazid, akhbarana Hisham an Muhammadin qala qala Huzaifatu, Huzaifatu al-Yamani kenan, ya ce ma ahadun minan nasi tudrikuhu al-fitnatu illa ana akhafuha alayhi. Yace babu wani mutum da fitina za ta riske shi, inji Huzaifatu al-Yamani, ba ce ina tsoratar masa wannan fitinar, kar ta fatali da shi, kar ta tafi da imaninsa. In an ce fitina, wata fitina da za ta zo da za ta girgiza imani ko ta tafi da imani. Ya ce duk wata fitina da za ta zo, ina tsoron duk wanda ta riska, ina tsoron sa, ina tsoron kar fitinan nan ta yi ma illa.
Illa Muhammad bin Masalamata, yace Muhammad bin Masalamata ne bana shayi, bana tsoro. Saboda me? Fa inni sami'tu Rasulullah, saboda naji Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kula, yana cewa la tadurruka alfitnatu, fitina ba ta cutar da kai ba. Duk wata fitina, duk abin da zai fitina addinin ka kai ba za ta dame ka ba, ba za ta cutar da kai ba. Za ka kalli fitinar a banza malam, za ta shige, ba abin da za ta yi ma. Amma duk wata fitina da za ta shigo, in ba a yi wasa ba malam, ya ta ɗauke mutane da yawa. Ga nan kuwa fitintunu suna zuwa ya ga sun barar da imanin waɗansu. Shine abin da ake nufi da fitina. To kaji daga cikin falalarsa, Annabi ya ce ba wata fitina da za ta cutar da shi, shi Muhammadu bin Maslama. To ko wannan aikin da ya yi ya caɓa, mumini ne na gaskiya, ya faranta wa Annabi. Da Allah jama'a, kuna gane karatun da kyau? Allah ya ƙara ganar da mu. Ka ji an gama ma da bawan Allah nan falalar Muhammadu bin Masalamata. Fadala Abdullahi bin Atikin, ga falalar Abdullahi dan Atiku shi ma. Huwa Abdullahi bin Atikin bin Qaisin bin al-Aswadi bin Barriyin bin Ka'ab bin Ganamin bin Salamata bin al-Khazraji al-Ansari, shi ma mutumin Madina ne. قال الإمام البخاري، إمام البخاري يتي حدثنا يوسف بن موسى حدثنا عبيد الله بن موسى عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن البراء بن عازب، daga Bara'u dan Azibin, kala yace ba'asa Rasulullahi, Annabi ya aiki ila Abi Rafi'in, ga wani bakin Bayahuda, zuwa wani mutum Bayahudi da ake ce ma Abu Rafi'in al-Yahudi, Bayahudi ne. Rijalan, Annabi ya aika mata da wasu mazaje min al-ansari, daga cikin mutanen Madina. Shi ma mugu ne, cin mutuncin addinin Allah yake. Duk irin wannan sai aika ce a je a yanko kansu kawai. To da an yanko ya kaje wani ba zai ƙara ba, ya kaje sun yi tsit saboda suna tsoron mutuwa. Amma ga yanzu da ake ta cin kashin addinin mun Allah, addinin Allah ake cin kashin Allah mala, Allah ake cin mutunci, karewa kenan a ƙasar nan, a garin nan kake abinka. Rijalan min al-ansar, wasu mazaje daga cikin mutanen Madina Annabi ya aika. Fa ammara alaihim, sai Annabi ya wakilta cewa waye shugaban su, shine Abdullahi bin Atikin, shi ya wakilta, shi ya shugabantar musu. Wa kana menene? Wa kana Abu Rafi'in, Abu Rafi'in ya kasance yuzi Rasulullah, kaji ba, yana cutar da Annabi ne. Wa yu'inu alaihi, kamar irin wancan ne, waƙoƙi yake yana ba na batsa, yana cin mutuncin Annabi da su. Wa yu'inu alaihi, yana taimakon kafirai akan Annabi. Alhali duk an yarjejeniyar Yahudawa ba za su yaka da Annabi ba. Lokacin da Annabi ya zo sai da ya yarjejeniyar da su, ba za ku taɓa nawa, ba zan taɓa ku ba. To gashi shi ya saba alƙawari. Wa kana fi hisnin lahu, shi ma yana wani binni bi ardil Hijaz, a nan ƙasar Hijaz, a nan yake, shi ma a saman dutse yake. Falamma da nauminu, sai suka tafi kuwa za su yanko shi din. Da suka kusa zuwa garin, wa qad garibatin shamsu, suna zuwa binnin nasa inda za su shiga, rana za ta faɗi. Warahan nasu bisarhihim, mutane suna ƙoƙarin komawa da garken tumakansu cikin garin. Faƙala Abdullahi, sai Abdullahi bin Atikin ya faɗa li ashabihi, ga sahabbansa, ijlisu makanakum, ku zauna inda kuke nan din. Ya samu wani guri a wajen garin ya ce ku zauna nan inda kuke, fa inni munɗaliqun, yanzu ni zan tafi, wa mutaladdifun lil bawabi, zan yi sanda, an gane ko, ga mai gurfa ƙofar nan, la'alli adkhula, wataƙila na samu in shiga, an adkhula, in shiga kafin a rufe ƙofa, zan buɗe muku nan gaba, ko kuma ni zan je ni kadai in yanko ma. Fa qabala, ya danno da sauri, hatta da na min albabi, har ya kusanto wannan ƙofar ta wannan garin. Sun matakanna a biso bihi, sai lulluɓe kansa dan kada a gane shi, shine taqanna'a, da ɗauko ɗan tufafinsa sai lulluɓe kansa haka, an gane, ya ɗan sun koyar da kansa. Ka annahu yaqdi hajatan, kamar wata buƙata zai biya haka, zai je ya tsugunno ne. Wa qad dahala nasu, mutane suna ta shiga cikin birnin. Fa tafa bihil bawabu, sai mai kula da ƙofar birnin sai ya ce, ya daga sauti ya ce, kai ya Abdullah, ya kai bawan Allah, in kunta turidu anta dakhula, in kana son ka shigo, fa da wuri shigo mana. Ba yana nufin Abdullahi ba bin Atikin ba. Kaji malam, karɓi da Allah. Fa inni uridu an ughliqa al-baba, ina son raba ƙofa ne, in zaka shigo bismillah, yi sauri. Yace fa dakhaltu, sai na shiga. Ina shiga fa kamantu, sai na ɓuya. Yana shiga sai ya samu dan wani waje haka ko bayan ƙofa haka, sai ya laɓe ya ɓuya, shine fa kamantu. Falamma dakhala nasu, mutane suna gama shigowa, a kalagal baba. Ka san da haka ake fa, Duk garin da yake da katanga rufe shi ake in magariba ta yi. Shine ka'ida, haka ake. Akwai wanda ake ce man mai kula da ƙofa. Mu ma Kano duk kofofin mu da rufe su ake. Yanzu ne da aka yi yawa kuma shikenan. Ana gane karatun? Kana ji, falan ma da kalan nasu, yayin da mutane suka shiga, a galagala baba, sai ya rufe ƙofa. Sun ma'allaka a galika mukullan, sai ainihin ɗora su ala wata kan wani ainihin dirka ta ainihin ice da suke ɗorawa a kai. Ƙala ya ce faƙumti ilal aqalidi, ni ma ya ce sai na miƙe zuwa waɗannan mukullan. Fa akhadtuha, na ɗauko su. Fa fatatul baba, na buɗe ƙofa. Na ce da yan wannan na su shigo. Da Allah ana ganewa? Wa kana Abu Rafi'in, Abu Rafi'in ya kasance yusmaru indahu, ana zuwa shira wajensa. Ba shi kaɗai yake zama ba, ana samun mutane su je wajensa su zauna a yi ta hira, a yi ta hira, baya bacci da wuri kenan. Wa kana fi alaliya lahu, a can saman bene yake. Falan ma zahaba anhu ahlu samarihi, yayin da abokan shira suka zo aka ci shira, dare yayi suka tafi, ya ce sa'idtu alaihi, ne ma sai na hau benen, sai na hau saman. Faj'altu, sai na hau, sai na zama kullama fatatu baban, duk sanda na hau na buɗe ƙofa ta gidan nasa din, an gane, a galaqata alayya min dakhilin, sai in rufe ƙofar. Duk ƙofar da na shiga sai in rufe ta, duk ƙofar da na shiga sai in rufe ta. Qultu, abin da yasa na faɗa haka, na ce ne innal qauma inna zirubi lam yakhlisu ilayya hatta aqtulahu. Idan ma an fahimci na shigo, to kafin a kama ɗauki ni kuma ina kashe shi. Yasa duk inda ya shiga, inda yake, sai ya rufe ƙofa. To in ma ihu yayi wai, ana gane karatun ai, kafin a kama ɗauki ba yanka shi ban yaso in sun zo ma su kashe shi. Ya yi sarwa annaba, ya yi shahada. Malam kun ji ba? Kun ji malam yadda suke sai da rayukansu. In ya lam ya khalisu ilayya, ko da zai ihu daga ni sai shi, kafin su kawo wajena, hatta aqtulahu, na kashe shi. Fanta haita ilayhi, sai ko na tike inda yake din. Fa idza huwa fi baitin, sai na same shi a daki musulmin mai duhu, wasa da iyalihi, yana tsakiyar iyalinsa. La dari aina huwa min albaiti, saboda duhu ban san waye ba. Fa qultu, sai nace ya bara biyin, kaji dabara. Sai nace ya bara biyin. Kala, sai ya ce mana haza, waye? Yace fa a hawaita, he na rinka bin na hawa sauti inda sautin yake. Fa adribuhu darbatan bisayfi, na tafka mata takobi kuwa, na maka mata takobi. Wa ana dahishin, ni kaina a gigice nake saboda duhu ne wajen. Fa ma agani ya tashe an wannan dukan bai makome ba, ashe bai kashe shi ba. Wa sahaba, sai ihu ba. Fa haranta min albayti, he na fice daga ɗakin. Yace ina jin yayi ihu, he na fita daga ɗakin dan kada a zo a ritsa ni. Fa amkusu gaira ba'idin, he na dan tsaya dan nesa, ba nesa ba, na dan fita na dan tsaya ba da nesa ba, ba nesa ba. Sun madahalta ilaihi, he na ƙara shiga, ai ba kowa. Fa qultu, sai na ce ma haza, menene ne, wani irin sauti ne wannan ya bara biyin? Kaji dabara. Na ce ma haza ya bara biyin, wannan wani irin sauti ne ya bara biyin? Faƙala, sai ya ce lu'ummikal wailu. Zagi ne ba basara muku, kai uwarka na shiga uku, uwarka na shiga uku. Ya ɗauki ya yi tsammanin bawansa ne, ya ce kai uwarka na shiga uku. Inna rajulan fil baiti darabani, wani mutum ne a ɗakin nan ya daken. An gane ko? Qabalu bi saifi, sautin da kaji da takobi ya daken. Qala, ya ce fa adribuhu, nan ma na ƙara tafka mata takobi darbatan, dukan da asakhanatu, sai da ta raunana shi. Amma fa walam aqtulhu, ban kashe shi ba duk da haka. Summa wada'at zibata saifi, ya ce he na sa kaifin takobin kuma ma fi badani, he na dora a cikin sa. Ina fata an gane. Hatta akhadha fi zahrihi, da na burmata sai da na ga ta fito ta baya. An gama da shi malam. Ya sa tsinin takobin ya burma mu a ciki, ya ce he na ga ta fito ta baya takon, na san ba zai taba tashi ba, ya mutu har abada. Hatta akhadha fi zahrihi fa arabtu, a nan na tabbatar anni qataltuhu, a nan na tabbatar na kashe shi. Faja'altu, he na zama a fitahul abwaba, ina buɗe kofofin nan baban baban, ƙofa ƙofa, hatta ta haita ila darjatin lahu, har sai da na tike zuwa matattakala ta ƙarshe. Fa wada'tu rijli, sai na dora kafata, wa ana ura, na zatan anni qadinta haitu garaje, Ina zo ina sauri ya so ya fito don ya fallo. Yace ina garaje, ina tsammanin na duro ƙasa, ashe bai duro ba. Akwai matattakala ta me ta ƙarshe. Fa waqa'atu, na faɗo fi lailatin muqmaratin, kuma a dare ne mai haske. An gane, irin daren 14 nan ne malam, daren wata mai haske. Fankasara ta saƙi, sai ƙori na ya balle. La ilaha illallah. Kaji ba ya gama yake yi. Yace fa asabtuha bi ɗaure kafar, na ɗaure ƙaurin nan malam. Sun man ɗalƙata, sannan na danno na tawo malam. Hatta jalastu ala babi, har sai na kawo bakin ƙofa. Fa qultu, na ce to la akhruju laylata. Kaji ba, la ilaha illallah. Har sai da ya zo dokin ƙofar fa, ƙofar garin, sai da ya zo sai ya ce to wallahi a daren nan ba zan fita ba ta alama, har sai na samu labarin a qataltuhu, na kashe shi tukun. Dan in ya koma ya ga annabi zai ce eh to ni da iya zato na ya mutu, sai na ji labarin an fasa kukansa tukun sannan zan fita. Kai, wannan bayan Allah mala. Jama'a kuna ji fa? Falan ma sa haddiku, da zakara ya yi cara, asuba kenan ko yayi kuka ko, qaman na'i ala suri, sai mai labarin mutuwarsa ya hau kan katangar garin. Faƙala, irin ga cewa ana barafi. Haka ake yi dama, sai a hau katanga saboda ita ce kamar laudu su biƙa, kamar midiya ɗinsu. Ina sanar ina ba ku labarin mutuwar abarafi tajir ahlul hijazi, shine attajirin mutanen Hijaz, ya fi kowa iya tijara da kasuwanci. Na ga ma Yahudawa sun fi kowa iya neman kuɗi. To kaga sannan ya tabbata samu nutsuwa a ransa. Fan dalakata ya ce sannan na tafi ila ashabi, zuwa mutanen nansa da ya ce su zauna a nan bayan gari, shi kadai je kashe shi. Fa qultu, ina zuwa wajen sa nace to annaja'a mi ta kanmu. Yace annaja'a mi ta kanmu, domin faqad qatalallahu aba rafi'in, Allah ya kashe aba rafi'in. Ka gani, domin duk ƙoƙarin sa, duk aikin sa, ka jingina abin zuwa ga Allah. Allah ne ya hore mar. Ka ji gangariyan tauhidi malam, ba ka rinka kafafa kai ne ba. Faqad qatalallahu, ku rinka jin tauhidi. Allah ya kashe aba rafi'in. Banda Allah wa zai sabbaba mar wannan hanyoyin da shawaransu? Fanta haitu ila nabi, haka muka tike zuwa annabi a daren malam. Da safe suka kai suka je wajen annabi. Fa haddastu, na bai labarin duk abin da ya faru. Fa qala, annabi ya ce ibsutu rijlaka, shin fade kafarka. Kaji likitan likitoci ko? Kaji malam, sarkin dori kenan ko? Wani sarkin dori? Bari ka je sarkin dori da sai an yi watanni. Fa basanatu rijili, ya ce na shimfiɗa kafata. Fa masahaha, annabi ya shafe ta. Faka anni lam ashtiki haqatu, kai ka ce ban taɓa ciwo ba har abada. A take nan ba ta warke, ana taɓa ta, ana shafa ta, ta haɗe, ta warke. Ya tashi ya tsalle, an gama malam. Kai da sai an yi watanni wallahi, in ba ci sawa ma sai an shekara sannan a ce ka fara takawa ko. Allah ka tsare mu da karaya don rahamarka. Allah ka kare mu, tsare mu da karaya. Da Allah jama'a, wannan ba ji falalar bawan Allah nan ba malam. Wurin gaji waɗannan ne wai ababen zagi kuma da tsinuwa wai. Ya saboda sun kashe iyayen gidajensu yau irin waɗannan Yahudawa. Ai shine dalili, kar ka ɗauka ba wani abu, saboda yan uwansu ne. Su kuma ba wanda ya fata-fata da Yahudawa da kafiran duniya, ballan na ma Iraƙin irin sabon nan da kake ji malam. La duk wanda ya takura annabi ko ya ci mutunci sun yanko shi wallahi, sun yanko shi kowaye shi. Fadlu Khuzaimah bin Thabit, ga wata falalata sahabin annabi Khuzaima bin Thabit malam. Khuzaimah bin Thabit ibn Sa'labah bin Sa'idata bin Amir bin Giyasin ibn Amir bin Khatamata, an gane, wasu muhu Abdullah ibn Malik bin al-Aus al-Ausi, sannan summa al-Khatmi, wa ummuhu Kabashat bint Aus as-Sa'idiyya Abu Umarata, haka ake alkunya. Shi ma mutumin Madina ne malam, duk falalan mutanen Madina ake kawowa, ko ba haka ba ne? Kawai nan mutane Allah ga mutum baya san mutanen Madina, kaga alamun munafiki ne. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Qala al-imam al-Bukhari haddathana Abu al-Yamani akhbarana Shu'aib an az-Zuhri, ha ya canja isnadi kenan. Wa haddathana Isma'il qala haddathani akhi an Sulaimana urahu an Muhammad bin Abi Atiq an ibn Shihab an Kharijah bin Zaid anna Zaid bin Thabit, Zaid dan Sabitu shine ciyaman, yaro ne danye malam, kana bai 18 ba, shi aka naɗa ya zama ciyaman ɗin haɗa alƙur'ani a zamanin sayyidina Abubakar. Ka san ko ya kai ƙarshe wajen hadda, shi aka naɗa.
A haɗa alƙur'ani, a tattara shi waje guda. Ƙala shi yake ba mu labarin nan, ya ce nasahatu suhufa fil masahifi, ya ce na rubuce alƙur'ani a cikin littattafai daban-daban, takaddu daban-daban, tunda so ake a haɗa shi. Da Allah ana ganewa? To ana son a haɗa shi waje guda, kowa ya kawo takarda da takardu takardu, aka ringa ɗaukowa ana rubutawa, ko ce a rubuta ta inda take. Su sun haddace shi a haddace, to amma babu shi a rubuce. Malam Allah ya saka masa da alheri. Da yanzu sai a ce sai ma da ta ne sun karanta alqur'ani. To wannan shine albarkacin rubuce mana da aka yanzu muke karanta alqur'ani. Yace ina rubuta, ina rubuta, fa faqarta ayatan, ya rasa aya guda ɗaya min suratul ahzabi, daga suratul ahzabi. Kuntu asma'u rasulullahi yaqra'u biha, kuma ni na ji annabi yana karanta ta, amma na rasa ta cikin takardu. Falama ajidha, kowa ce ba wanda yake yi aya ɗaya, ita nake nema. Da na san a samu tabbaci. Yace illa ma Khuzaimah bin Thabit al-Ansari, shi kadai ne na samu yake ya haddace ta. Dan ka haddace sai a ce akwai wani ma da ya haddace, gani, akwai wani ma da ya haddace ta, gani. Haka ba kai dan a ƙara samun tabbaci, tabbaci malam. Ba da mutum da ya zo ya faɗa ba ne, ya san fa ya haddace, amma ko ka kawo ta sai ya ce ina wani kuma da ya haddace ta, gani, ina wani da ya haddace ta, gani. Dan Allah kuna ganewa? Ya ce shi ne ga mahallin karatun, Allah zai ja'ala rasulullahi shahadatahu, shi ne wanda annabi ya sa shaidarsa shahadatar rajulaini, a shaidar mutum ɗaya, a shaidar mutum biyu take. Sai yasa yana kawo wannan ayar, bai ce wani ya kawo ta ba, yana kawo ta ya rattaba ta kawai, saboda annabi ya ce shaidarsa a matsayin shaidar mutum biyu take. Idan da zai je ya ba da shaida, ana buƙatar shaidar mutum biyu, shi kaɗan ya ba da shaida ta wadatar. Wannan ba Allah Khuzaimatu, na ji ƙanina ya sa sunan ɗansa Khuzaima, an gane da kyau ko? Wa huwa qawluhu, ayar da aka samu a wajensa ita ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi, ita ce wacce aka samu a wajensa, ita kadai ce na rasa ta a tuttuka da nake lalibe in rubuta, an gane, kuma ba wanda ya zo min da ita sai shi kadai. Wannan ba falala bace mana? Falalar shaidar da aka sa tasa, sannan gashi shi kadai aka samu wannan ayar. Zaid bin Sabit yana zuwa ya karɓe ta kawai, bai ce sai wani ya ƙara ya an samu ya ƙara karanto mana ita ba. Saboda me? Saboda ja'ala Allah, ja'ala Rasulullahi shahadatahu shahadatar rajulaini. Bari mu ji kissar. Qala al-imam Ahmad haddathana Abu al-Yamani أخبرنا شعيب عن الزهري عن عمارة بن خزيمة الأنصاري أن عمه حدثه وهو من أصحاب النبي أن النبي ابتاع فرسا، يسيون دوكي، annabi ne ya sai wani doki min arabiyin, daga wani balaraban ƙauye. Fasta taba'ahu nabiyyu, sai annabi ya ce da Allah ka dan biyo ni mana mu je gida, li yaqdiyahu samana farasihi, dan ya biya shi gurin sa. Annabi ya sai doki, sai ya ce to da Allah zo mu je gida. Sai ya ce zo da Allah biyo ni mu je gida in biya ka kuɗin ka. Shine fasta taba'ahu. Ana gane karatun? Fasara annabi al-mashaya, to shi ma da annabi da mai yana da sauri a tafiya. Annabi ya tafi yana sauri, wa abada ala arabiyu, shi kuma balaraban kawai na tafiya da laƙai laƙai, a hankula a hankula. Fada biga rijalun, sai wasu mazaje sai suka zamo ya atariduna al-arabiya, suna tare balaraban ƙauyen nan a hanya. Fa yusawimuna bil farasi, suna taya wannan dokin. Wala yash'uruna anna an-nabiyya, ba su san annabi ya siya ba. Wala yash'uruna anna an-nabiyya ibta'ahu, saboda annabi yayi gaba, shi kuma yana tafiya da laƙai-laƙai. Annabi yayi gaba, ba su san annabi ne ya siya ba. Kuma ai da ya gaya musu, saboda dan gauye ne. Wurin a gane ai da ya ce a ai tare muke da wancan bawan Allah ma ya siya, sai su ga waye annabi ne. Ba wanda ya san annabi ya siya, hatta za da ba'duhum al-arabiyya, sai da wasu daga ciki suka rinka wa balaraban nan kare bi saumin na tayi ala samanil farasi, akan kuɗin doki Allah zibta'ahu bihi nabiyyu, wannan annabi ya siya. Annabi kaddara ya siya 20,000, sai wani ya ce na siya 10,000, 25,000, wani ya ce na siya 26,000. Kuna ganewa ko? Fanadala arabiyu, sai balaraban kawan nan ya kirawo annabi annabi. Faƙala ya ce in kunta mubta an hadha farasa, ya ce in In ka yi niyyar sayan wannan dokin, fabta'ahu, to yanzu ka bani kuɗi na kawai. Wai illa idan ba haka ba ne ba zan ƙara banka ba, bi ito na sai da doki na. Ga tan tabbat dan ƙauye ne ko? Ana gane karatun? Haƙaman nabi, sai annabi ya tsaya. Hina sami'a nida al-arabi, lokacin da ya ji kiran nan na balaraban ƙauye. Faqala an-nabiyyu, sai annabi ya ce bala qad ibta'tuhu minka, ai na siya. Awa laysa qad ibta'tuhu minka, ba na siya ba ne wai, ba na siya ba, na ce ka zo mu je in ba kuɗin ka. Faqala al-arabi, sai balaraban ƙauyen nan ya ce la, baka siya ba, wallahi ma bi ituka, ni wallahi ban sayar ma ba. La ilaha illallah. Faqala an-nabiyyu, annabi ya ce bala qad ibta'atuhu minka, ni kuma tabban na siya daga wajenka. Fada bikan nasu ya luzuna bin nabi wal arabi wa hum yatarajani, sai mutane suka taru kawai aka kewaye annabi, suna kaiwa da kawowa da balaraban gauye, yana cewa na siya fa, wallahi baka siya ba. Fada figar arabiyu, ba sai balaraban kauye ya zamo ya kule yana cewa halumma shahidan, to zo da shaida, zo da shaida, zo da shaida. Sun ba imani ko ba imani malam? Zo da shaida an ka siya, ya shahadu anni baya tuka, da zai shaida na siyar maka. Faman ja'a minal muslimina, duk wanda ya zo daga cikin musulmai, qala lil arabi, sai ya faɗa ga balaraban ƙauye ya ce wai laka, kai ko kai canka, annabiya, annabin Allah, lam yakun li yaqula illa haqqan. Yace annabin Allah, ai annabin Allah ba zai faɗo ta magana ba ta gaskiya. Duk musulmin da ya zo sai ya ce kai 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 ko Allah wadaranka mai ilimi na iya ni, Allah wadaranka kai annabi, ai annabi zai faɗi magana ba ta gaskiya. Duk wanda ya zo haka yake cewa. Hatta ja a Khuzaimah, sai Khuzaimah ya zo. Fastama li murajatin nabi wa murajatil arabi, sai ji irin wato kaiwa da kawowa da ake tsakanin annabi da balaraban ƙauye. Fada bigal arabi ya ƙulu, balaraban ƙauye dai cewa yake yana nanatawa halumma shahidan ya shahadu anni baya atuka, zo da shaida da zai tabbatar na siyar maka. Qala Khuzaimatu, Khuzaimatu ya ce ana shahadu, ni na shaida annaka qad bay'atahu, ni na shaida ka sayar masa. Yace da balaraban ƙauye, ce ni na shaida ka sayar masa wallahi. Fa qabala annabiyyu, sai annabi ya juyo ala Khuzaimata, wajen Khuzaima. Fa qala, ya ce bima tashhadu, me hujjarka da za ka yi shaida? Fa qala, sai ya ce bi tasdiqika ya rasulullah, saboda na san kai mai gaskiya ne, yasa kai tsaye na shaida. Shine dalilin da ya samu wancan darajar. Shine faj'ala annabiyyu, shine annabi ya sanya shahadata Khuzaimata, shaidar Khuzaima bi shahadati rajulaini. Kaje inda ya samu wannan darajar, ya ce daga yau duk inda kai shaida a matsayin shaidar mutum bai take, kai ma Allah ya daga darajar kamala kai tsaye. To da ai ko kowaye ma in ya zo mala, ko ni ne zan ce ya Rasulullahi Allah na shaida. Yau ne yaso ya tambaye shi me dalilin ka, tunda shi dai ba gaban sa akai ba ko, ya ce saboda na san kai mai gaskiya ne, duk duniya akwai mai gaskiya irin annabi da Allah ya gazgata shi. To ai yasa kai tsaye kawai ka ce yayo ni na tabbatar kun yi cinikin har kun tsaya ma, inda ba annabi ne shine ka je kai kokonto. Amma annabi ya tsaya yana rigima da balaraban gauye, balaraban gauye ya ce baka siya ba, shi ya ce ya siya, kai tsaye zan ce na shaida. Shine abin da yasa ya ce kai tsaye kawai na shaida, saboda kai mai gaskiya ne, ba za ka yi ƙarya ba. Shine tun daga ranar ya samu wannan falalar, ya samu wannan darajar, cewa idan ya yi shaida, duk sanda ya zo ya yi shaida a matsayin shaidan mutum bai take. Allah ya datar da mu. Matsayi a nan kuma dora. Eh, akwai shirin lokaci. Fadala Abi Musa al-Ashari, dan samar wannan. Bismillah. Falalar Abi Musa al-Ashari huwa Abdullahi bin Qais, sunansa na gaskiya kenan. Abdullahi dan Qais bin Sulaimin bin Hisarin bin Harbin bin Amirin bin Ganmin bin Bakarin bin Amirin bin Adabin ibn Wa'il bin Najiyat bin al-Jamahiri bin al-Ash'ari, Abu Musa al-Ash'ari. Sai dai ya fi shuhura da sunansa da alkunyar sama'an kawai, ya fi shuhura da Abu Musa al-Ash'ari. قال الإمام البخاري، إمام البخاري يتي حدثنا محمد بن خلف أبو بكر حدثنا أبو يحيى الحماني حدثنا بريد بن عبد الله بن أبي بردة An jaddihi Abi Burdata an Abi Musa, daga Abi Musa, an annabi, daga annabi, qala lahu, annabi ne ya faɗa gare shi, shi Abu Musa al-Ash'ari din, yace: ya Aba Musa al-Ash'ari, ya Aba Musa al-Ash'ari, laqad utita mizmaran, an baka murya, min mazamira ali Dauda, irin muryar Annabi Dauda. Nan ali ana nufin shi karan kansa Annabi Dauda din, ba ana nufin alayensa ba. Kar ka fasara da alayensa, ina fata an gane. Ana nufin shi a karan kansa Annabi Dauda, shi ake mallakabi da alu. Dan Allah kuna ganewa? Allah ya baka murya irin murya Annabi Dauda. Annabi ya ba mu labari cewa Annabi Dauda in yana karanta a Taura, tsuntsaye ma nutsuwa suke suna saurarawa. Yana da murya mai daɗi da tsuntsayen duniya da halittar duniya shiru suke malam suna jin karatun sa, yusabbihina wa tayra, an haye zo su rinka sauraron karatun nasa. To kaji Allah ya bashi irin wannan muryar malam, yana da daɗin karatun Alqur'ani. قال الإمام أحمد: حدثنا زيد بن الحباب، أخبرني مالك بن مغول، حدثنا عبد الله بن بريدة عن أبيه أن رسول الله، يتي النبي دخل المسجد، يشيغ مسلاتنسا، فأخذ بيدي، sai ya riko da hannuna, فدخلت معه، sai na shiga tare da shi. Fa iza rajulun yaqra'u wa yusalli, sai muka tadda mutum a cikin masallacin yana karatun Alqur'ani yana sallah. Kala, sai annabi ya ce: laqad utiya haza, wannan an bashi mizmaran murya, min mazamira ali Dawuda, irin muryar Annabi Dauda. Wa idza huwa, sai gashi ashe wannan mutumin mai karatun Abdullahi bin Qais ne, shi ake kira da Abu Musa al-Ash'ari, sai ashe shi ne. Kala, yace: qultu, sai nace: ya Rasulullah, ya annabin Allah, an gane, fa akhbiruhu, na bashi labari? Kala, yace: fa akhbirtahu, an gane, fa akhbir, ka je ka bashi labari. Yace: fa akhbartuhu, sai naje na bashi labari. Fa qala, sai yace: lam tazalli siddiqan, yace wallahi ba za ka gushe ba kana amini na, abokina ne kai, amini na ne kai. Dan da bai je ya bashi labarin ba, da bai san wannan falalar ba da Allah ya yi masa. Yace: ya Rasulullah, in je bashi labari? Annabi yace: bashi labarin. Yaje ko ya bashi labari, shine yace: wallahi ba za ka gushe ba, kai amini na ne, siddiqi na ne. Kala Ibn Hibbana a cikin Mawariduz Zama'ani, na fata an gane, shi ma 03 ne, ban taba ganin sa a garin nan ba, ni ma a Madina na siyo shi. 03 ne, Albani yayi tahqiqin sa. Shi kuma wani abu ɗaya da yayi, da hadisin da sai Imam Bukhari ya rawaito ko Imam Muslim ya rawaito, to zai rawaito ma irin wannan hadisin, amma ba sahabin da Imam Bukhari ko Imam Muslim ya rawaito ba, wani sahabi daban zai rawaito ma, wanda Imam Bukhari, Imam Muslim bai riske su ba, bai samu wannan ruwayar ba. Kaji irin wannan. To ruwayar ita ce take cikin Mawaridin Zamani malam. To Albani yayi taqiqin sa, sunansa Sahihu Mawaridin Zamani. A 02 ya ware sayyan 02, daifan 01. Ina jin na taba zuwa muku da shi nan, ko ba haka bane? Ma'ana na taba ɗauko muku wata godiya ga Allah da ake yi yayin da aka gama cin abinci, wanda ban taba ganin ta ba sai a shi. Tunda na ga ma yana kawo zawa'id ne, idan an gama cin abinci irin azakarin da ake, irin godiyar da ake yi, an gane. To anan ya kawo godiya da ake wacce tafi kowace tsayi. Wacce za ga alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghayri hawlin minni wala quwwa, ba an gama ba? To shi a wannan littafin na gani, na taɓa zuwa da ita nan naja. Alhamdulillahi alladhi yut'imu wala yut'am, manna alaina fa hadana wa at'amana wa saqana wa kullu bala'in hasanin abalana. Alhamdulillahi alladhi at'ama min at'ami wa saqa min ash-sharabi wa kasa min al-uri wa hada min ad-dalala wa bassara min al-ama wa faddala ala kathirin mimman khalaqa tafdilan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ka taba jin mai tsayi irin wannan? Sai a littafin na ganta. Na taba zuwa muku da ita nan, aka yi photocopy ma duk na rarraba muku. Haka ne ko? Ina kyakkyawan zato dai. To ita kaɗai ce tafi kowace tsayi a littafin take. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Kala Ibn Hibbana fi Mawarid az-Zam'ani, saboda yana da Sahihu Ibn Hibbana, kar ka ɗauka a wancan littafin ne, ba a Sahihu Ibn Hibbana ka ɗauko wannan hadisin ba, a cikin Mawarid az-Zam'ani ya ɗauko ma. Ana ganewa ai ko? Akhbarana Ibn Salimin حدثنا هرملة بن يحيى حدثنا ابن وهب أخبرني عمرو بن الحارث عن ابن شهاب أن أبا سلمة بن عبد الرحمن أخبره أن أبا هريرة حدثه أنه سمع رسول الله، النبي يا سوراري ياجي قراءة أبي موسى الأشعري، كراتين القرآن أبي موسى الأشعري. قال، سي النبي يتي: لقد أوتي هذا، Min mazamir ali Dawuda, wannan an yassare mar murya irin muryar Annabi Dauda. Qala Abu Salamata, Abu Salamata ya ce wa kana Umar bin al-Khattabi, Umar dan Khattabi ya kasance ya qulu li Abi Musa, yana faɗa ga Abu Musa, wa huwa jalisun fil majalisi, in yana zaune a majalisi suna zaune, sai ya ce ya Aba Musa, ya Aba Musa, zakkirna rabbana, tana santar da mu Ubangijinmu. Fa ya qara'u indahu Abu Musa, sai Abu Musa ya rinka karanta Alqur'ani, wa huwa jalisun, yana zaune, fil majalisi, a wannan majalisin, wa yatalahanu, ya rinka murya mai daɗi. Anan kaji an ce wa yatalahanu min al-adadi. Mallan larabci yana da wani abu ɗaya, mukan samu kalma ɗaya ita zama tana da ma'anoni da yawa, shi ake cewa min al-adadi. Amma min al-adadi din, kalmar yatalahanu da larabci tana zuwa da ma'anar lahanu, sai a ce lahani shine bai iya karatu ba, yana lahani. Ko mu da wasu sai mu ce kai wani yayi lahani, ai ma'ana ya bata wannan kalmar. Da Allah ana ganewa? To kuma wannan kalmar sai ta zo kuma da wata ma'ana kishiyar wannan ma'anar, shine muke ce man min al-adadi. Akwai littattafai da aka yi sunansa al-adadu, irin waɗannan kalmomin a larabci kawai zai ringa kawo ma. Sunan littafin kenan, ina da shi, sunansa al-adadu, na manta wanda ya littafin. Kamar nan ya talahanu, yana rerawa, yana murya mai daɗi, shine ma'anar ya talahanu, yana yin tajwidi, yana murya mai daɗi, shine ma'anar ya talahana nan wajen. Kar ka ɗauka yana ɓata karatun ake nufi, wanda kuma yana zuwa da ma'anar ya talahanu yana ɓatawa. Dan Allah ana ganewa? To shine min al-adadi. Akwai inda zai zo a ma'anarsa ta yayi lahanu, akwai inda zai zo sai ya zo da ma'anar kishiyar lahanu. Me ma'anar kishiyar lahanu? Ai ƙayatarwa ko yi mai kyau. To irin waɗannan muna nan da su a larabci da yawa, su ake cewa al'adadu. Don Allah ana ganewa? Yawwa. قال الإمام أحمد حدثنا سفيان عن الزهري عن عروة عن عائشة سمع النبي، تتي النبي ياتي قراءة أبي موسى، قراءة أبي موسى، سيتي فقال سيتي لقد أوتي هذا من مزامير آل داود. حقيقة wannan bawan Allah an bashi muryar Annabi Dauda. Malam falalace rinka karatu irin na annabin Allah a cikin al'umma annabi Allah ya mar. Akhraj al-Bukhari wa Muslimun, an gane, li Muslimin al-lafazu min hadith Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala حدثنا محمد بن العلاء حدثنا أبو أسامة حدثنا بريد بن عبد الله عن أبي بردة عن أبي موسى قال أبو موسى يتي بلغنا مخرج النبي ونحن باليمن. من جاء النبي، من جاء labarin annabi ya fito daga Makka, ya yi hijira ya tafi Madina, mu a lokacin muna Yaman. Mu ma fa kharajana, sai muka fito muhajirina, muna masu hijira ilayhi zuwa annabi. Wa ana wa akhawani li, da ni da wasu ƴan uwana guda biyu. Asgarahum, an gane, ana asgaruhum, ni ne kankaninsu. Ƴan wannan guda biyu sun girman, ni ne yaro a cikinsu. Ahaduhuma Abu Burdata wala aharu Abu Ruhamin, su ne ƴan uwan nasa guda biyu, da Abu Burdata da Abu Ruhamin. Imma qala, imma ya ce fi bid'in, cikin wasu jama'u, wa imma qala, ko kuma cewa yi fi salasatin wa kamsina, a cikin mutane 57 ko 53, aw isnaini wa hamsina rajulan min qaumi, a cikin mutane 52 daga cikin mutane na muka fito da su muka tafi Madina. Farakibna safinatan, sai muka hau jirgi ta ruwa da za ta kai mu Madina. Falaqatana safinatuna, jirgin nan namu malam sai muka ga ya ajiye mu ilan Najashi bil Habashata, kawai sai ya kai mu Habasha. Mu kuma a yadda muka yi niyya za mu tafi Madina ne, amma jirgin kawai ya ga mu a Habasha. Wa wafaqana Ja'far bin Abi Talib wa ashabahu indahu, sai muka samu Ja'far ko dan Abi Talibin da shi da mutanensa a can Habasha kuɗin ko. Faqala Ja'faru, sai Ja'far ya ce inna Rasulullahi ba'asana hauna, mu annabi ne ya aiko mu nan, tunda ya annabi ne ya ce su hijira can. Wa amarna bil iqamati, annabi ne ya ce mu zauna a nan garin Habasha. Fa aqimu ma'ana, kuma ku zo ku zauna tare da mu. Fa aqamna ma'ahu, sai muka zauna tare da shi hatta qadimna jami'an, har gaba ɗaya muka dawo. Lokacin da za mu dawo gaba ɗaya muka taho da su muka tafi Madina. Fa wafaqana nabiyya, kaji su da niyyar sai ina Madina ko jirgi sai mai yayi London da su a Sham.
An gane, a Habasha kai, ba a Sham ba, Habasha, Ethiopia kenan. Sai muka dawo, sai muka tadda Annabi hina iftata Khaybara. Sanda suka dawo, suna da suka tarar ranar da Annabi ya yaƙin Khaybar ne, an kuma buɗe Haibara, an ci garin Haibar, shine garin Yahudawa. Fa asahama lana, kuma Annabi sai ya raba ganima da mu, da mu ya raba ganimar. Aw qala, ko kuma ya ce fa dana minha, sai Annabi mu ma ya ba mu wani abu daga ganima. Wa ma qasama li ahadin, Annabi bai taba raba wata ganima ba, gaba an li ahadin, ga wani mutum, gaba an fata ya Khaybara minha shay'an illa liman shahida ma'ahu. Mutum baka je yaƙin Haibar ba kuma baka ganima, Annabi baya yi. Amma illa me, sai wanda ya halarci yaƙin tare da shi sannan ake ba shi ganima. Illa asahaba safinatina, sai waɗanda suke cikin wannan jirgi namu, ma'a Ja'farin, tare da Ja'faru, wa sahabihi, da sahabbansa, kasama lahum ma'ahum, su kaɗai ne wanda Annabi haka kuma ba su je yaƙin ba. Ina fata an gane. Haka wannan ma wata falala ce ita ake so a gaya ma. In baka je yaƙi ba, ba a baka gani ba. Amma mu ba mu je yaƙin ba, amma duk wanda yake cikin wannan jirgin da suka dawo daga ƙasar Habasha, da ƙasar Habasha, an gane ko, Annabi ya raba ganiman nan da su. Fakana nasun minan nasi yaquluna, sai aka samu wasu mutane daga cikin mutane suna faɗa lana gare mu, ya'ani li ahli safina, suna faɗa ga ma'abota jirgi, nahnu sabaqnakum bil hijra, ai mu mun riga ku hijira. Wai wasu mutane daga cikin mutanen jirgin, ina fata an gane, sai suka ringa faɗawa li ahli safina, yan cikin jirgin, ai mu mun riga ku hijira, nahnu sabaqnakum bil hijra. Fa zakara al hadisi, ya ambaci hadisin, dogo ne, mun yi shi a cikin Fada'il Ja'far bin Abi Talib. Wa fihi ya ce fa qala Rasulullah, sai Annabi ya ce laysa bi haqqa bi minkum wala huwa wala ashabihi hijratun wahidatun wa lakum antum ahla safinati hijratani. Wai aka ringa ga mutanen ahli safina, ai mun riga ku yin hijira. Sai Annabi ya ce a'a, duk wani wanda ya hijira, hijira ɗaya Allah ya bashi, amma duk wanda suke cikin jirgin nan na ahalin safina, hijira biyu Allah ya ba su, ladan hijira biyu ne. Ba sun yi sun tafi Habasha ba, sannan daga Habasha suka taho ina? Madina. Ladan hijira biyu Allah zai ba su. Ko da kuka taho daga Maka kawai, amma wai alfahari suke nuna musu, mun riga ku hijira, sabaqana kum, ai mun riga ku hijira. Sai Annabi ya ce a babu wanda ya cancanci wannan falalar in ba su ba. An gane ku, hijira ɗaya ce da ku, su kuma hijira biyu ce da su. Sun hijira sun tafi Habasha, yanzu suka ƙara hijira daga Habasha suka taho ina? Suka taho Madina, suna da hijira biyu, ko hijira ɗaya ce da ku. Allah ya datar da mu, Allah ya ji lamarin. Muna ganin sai mai tsaya nan, sai mu tashi Fada'il Salamata bin al-Akwai din. Allah madaukin sarki ya sa mana albarka abin da muka karanta. Allah ka ƙara mana albarka, Allah ka gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya gafarta wa matayenmu da iyayenmu. Allahumma basut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika innaka antal barur rahim. Allahumma rabb kulli shay'in wa malika kulli shay'in wa ilaha kulli shay'in laka kulli shay'in, na'udhu bika min galabati ad-daini wa galabati al-aduwi wa shamatati al-a'da'i. Na'udhu bika min galabati ad-daini wa galabati al-aduwi wa shamatati al-a'da'i. Na'udhu bika min galabati ad-daini wa galabati al-aduwi wa shamatati al-a'da'i. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.